اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan safiya mai albarka ta 15 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 bayan hijira, wadda hakan ya zo daidai da 4 ga watan 3, 2026, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wadda muke gabatarwa a kowace safiya ta Ramadan a wannan masallaci mai albarka da ke nan ƙofar marigayi mai martaba Mai Potiskum Alhaji Muhammad Atiyaye, da ke nan Tudun Wada a cikin garin Potiskum, jihar Mutoban, Najeriya. Muna nan muna ci gaba da tafsiri a cikin Suratu Yusuf alaihi salam. Kuma idan ba a manta ba, mun tsaya kan aya ta 5, wadda za mu tashi daga kan aya ta 6. Akramukallahu, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم.
To muna bayani daidai gabar da Annabi Yaqub, mahaifin Annabi Yusuf alaihi salam, yake masa bayani dangane da wannan mafarki nasa, cewa ya ɓoye labarin wannan mafarki nasa kada 'yan uwansa su sani, saboda abin da yake ji masa tsoro na kada hasada ta sa su yi yunƙuri ko tunanin cutar da shi. Annabi Yaqub alaihi salam ya ce, wa kazalika yajtabika rabbuka, wa kazalika, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna maka wannan mafarki, to hakan nan Ubangiji yajtabika zai zaɓe ka, yajtabika rabbuk, hakan nan Ubangijinka zai zaɓe ka, wa yu'allimuka min ta'wilil ahadis, zai sanar da kai min ta'wilil ahadis, daga fassarar mafarkai. Wasu malamai suka ce ta'wilil ahadis ne fassara ko bayanin shari'o'i na annabawan da suka gabace shi, annabawan da suka shuɗe, da su Annabi Ishaq, da kuma abin da aka ba wa shi mahaifinsa Annabi Yaqub alaihi salam. Amma dai zance mafi inganci shine fassarar mafarki. Wa yu'allimuka min ta'wil ahadith wa yutimmu ni'matahu alai, Ubangiji zai cika ni'imarsa a gare ka. Ni'ima ana nufin annabta. Annabta a Alƙur'ani akan ambatanta da sunan Ni'ima kuma akan kiranta da suna rahama. Wa yutimmu ni'matahu alayk wa ala ali Yaqub, da kuma iyalin gidan Yaqub, domin ita ni'ima in ta samu mutum to ba shi kadai ba ne, in ta same shi sauran makusantansa su ma wannan abin sai ya shafe su. Shi yasa aka ce da arziki a garin wasu gwara a garinku, saboda in a garinku yake dole wata ran zaka ci albarkarsa, da kuma a garin na kuma aka ce gwara a gidanku. To saboda haka idan arziki ya zo gidanku, ko ka shirya ka mora ko baka shirya ba, ko ka sani ko baka sani ba, dole sai ka ci wannan arzikin. Shi yasa ya ce wa ala ali Yaqub. Saboda haka wannan abin da zai same ka na ni'ima, to ni'ima ce ga iyalin gidan Yaqub. Kama atammaha ala abawaika min qablu, kamar yadda Allah ya cika ni'imar ala abawaika bisa iyayenka, min qablu tun da can, min qablu Ibrahim shine Annabi Ibrahim, wa Ishaq da kuma Ishaq. Kaga ashe kakannin mutum iyayensa ne, domin a kamar yadda Annabi Yaqub ya ce kama atammaha ala abawaika, kamar yadda Allah ta'ala ya cika ni'imar a bisa iyayenka ubanninka guda biyu, min qablu gabaninka, Ibrahim wa Ishaq, shine Annabi Ibrahim da kuma Annabi Ishaq, wanda Annabi Ibrahim wato baban kakansa ne, shi kuma Ishaqa ɗan Ibrahim kakansa ne, wanda dukkaninsu annabawa ne na Allah, manzanni ne. Inna rabbaka alimun Hakim, lalle Ubangijinka alimun masani ne, hakimun kuma gwanin hikima ne, ya san yadda yake tsara al'amuransa. Allahu a'lamu haisu ya ja'alu risalatahu, shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana sane da inda yake sanya manzanci. Duk wanda aka zaɓe shi aka ce zaɓaɓɓen Allah ne, annabi ne na Allah, to akwai hikima da dalilin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi. Ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar, shi Allah ta'ala shi yake halittar abin da ya ga dama, kuma shi yake zaɓar abin da ya so daga cikin manzanninsa. Dama ita annabta zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu yastafi min mala'ikati rusulan wa minan nas, shi yake zaɓa daga cikin mala'iku ya sanya su su zanto manzanni, haka kuma shi yake zaɓa daga mutane ya sanya su su zanto manzanni. To duk wanda Allah ya zaɓe shi a matsayin manzansa, akwai wata hikima da Allah Tabaraka wa ta'ala a wato ta sa ya zaɓe shi ya zanto manzo. Allah ya ce:
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Allah ta'ala ya ce laqad kana fi Yusufa wa ikhwati, haƙiƙa tabbas ya kasance a cikin kissa da labarin Annabi Yusuf alaihi salam wa ikhwatihi da kuma ƴan uwan nan nasa guda 11, ayatun akwai ababen lura, lissa'ilina ga masu neman ƙarin bayani. Dukkan waɗanda suke neman sani, suke bincike, suke nazari, to lalle ko shakka babu suna samun ayoyi, suna samun izina, suna samun ilimi, suna samun abun lura a cikin kissar Annabi Yusuf alaihi salam da shi da 'yan uwansa. Kamar yadda jiya muka gabatar, kissar Annabi Yusuf a jami'a ce wadda take ɗauke da abubuwa masu ɗimbin yawa a cikinta, wanda duk lokacin da ka shiga wannan kissar ka fita, to sai ka fita da wani result wanda a baya baka samu irinsa ba. Saboda haka darussa a cikin kissar Annabi Yusuf ba su da iyaka. Kuma daɗin kissar Annabi Yusuf alaihi salam ba kamar sauran kissoshi ne na Alƙur'ani ba. Za ka ga ka'ida ta Alƙur'ani ko al'adar Ƙur'ani wajen ba da kissoshi, baya ba da su lokaci guda, rarraba su yake yi. In ka ɗauki kissar Annabi Adam alaihi salam, za ka ga in kana son kissar sai ka bibiyi Alƙur'ani daga farko har ƙarshe, ka ɗau wani abu a can, ka ɗau wani a nan, ka ɗau wani a nan, sai ka harhaɗa su. Haka in kana bibiyar kissar Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna, za ka ga kissa ce wanda aka ba da ita a wurare mabambanta. Haka galibin annabawa, su Annabi Nuhu alaihi salam, duk kissoshin su a rarraba suke, an kawo wani ɓangare a nan, an kawo wani ɓangare a can. Amma kissar Annabi Yusuf alaihi salam ita gaba ɗaya an tattara ta waje guda. Saboda haka in kana buƙatar ta, ba wai sai ka buƙatar tattaro ta can da nan ba, a'a, an kawo ta an tattare ta a cikin sura guda ɗaya. Wannan yana daga cikin miza, wato daɗin kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Allah ya ce:
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Iz qalu, yayin da su ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam suke mitin ya su ya su a junansu suna tattaunawa, suka ce la Yusufu, wallahi kun ga Yusufa, wa akuhu, da ɗan uwan nan nasa Bunyamin, wanda shi Annabi Yusuf da shi da Bunyamin ɗakin su ɗaya, su shaƙiƙai ne, su kuma sauran su ma ɗakin su ɗaya, wanda kuma su ne suka fi yawa kuma su ne manyan gida. Saboda haka suna tattaunawa a tsakaninsu suka ce la Yusuf wa akuhu, kun ga Yusuf ɗin nan da shi da ɗan uwansa, ahabbu ila abina minna, babanmu fa ya fi son su fiye da mu. Duk hankalin dattijan nan akan su yake, duk wani yunƙurinsa da soyayyarsa ta ƙare akan waɗannan yaran guda biyu. Wa nahnu usba, alhalin mu kuma mu ne jama'ar gida, mu muka fi yawa, mu ne manyan gida, duk wata hidima da ɗawainiyar gida mu muke yi, amma dattijan nan hankalinsa ba akan mu yake ba, akan yaran nan yake. Inna abana lafi dalalin mubin, lalle babanmu yana cikin bata mabayyani, yana cikin ɗimuwa. Ya za a yi yanzu mu ɗin nan mu ne masu amfani, mu ne muke hidimar gida, duk wata ɗawainiyar gida mu muke yi, amma kuma ya fifita soyayyar wasu yara a kanmu, ya zama hankalinsa gaba ɗaya akan yaran nan yake ba mu ba. Lalle baba yana cikin ɗimuwa. Wannan abin da baba yake yi, ko shakka babu ba daidai ba ne. To wannan suna tattaunawa a junansu, wani abu ne wanda su duka sun yi ittifaki a kai, wato su da kansu sun fahimci cewa hankalin babansu ba a kansu yake ba, hankalin babansu yana kan ƙannansu yara ƙanana. To shikenan sai makirci kuma zai fara, hassada kuma za ta fara. Allah ya ce:
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
To dama manufar wannan tattaunawar shine neman mafita, kaka za a yi. Wannan yana nuna hassada ta tashi ta motsa. Dama kuma ɗabi'ar manyan gidaje haka ne. Aka ga tsakanin ɗaki kaza da ɗaki kaza, kowane ɗaki son suke a ce su ne champion, babu kamar su a gidan. Musamman a manyan gidaje aka fi samun haka. Galibi gidajen talakawa wanda dama misali uban ba komai ba ne, kowa ta kansa yake, to kaga wai dan ya so wani ma, to me zai masa? Ko ba haka ba? Ba wata rigima a ciki. Da ya kwalla Faransa akan wani, to dama wa ma ya tsaya ma ya saurare shi, balle har ma a san ga inda ya fi karkata, har a fara tunani ya za a yi a juyo da shi. Duk in ka ji ana wannan rigimar, dama babban gida ne, mai gidan da yan canjin sa, ana ganin idan ya kwalla Faransa akan wane, to wane zai amfana. In ya nuna ya fi son wane, to yana nuna kenan akwai yiwuwar a da wanan nan ya zama tauraro a gidan. To nan ne hasada za ta tashi. To kuma sai waɗannan su cin nuna cewa to ba su yadda ba. Yanzu ka galibin manyan gidaje haka ne. Shi yasa ma idan mutum ya san yanayin gidansa, shi gidansa babban gida ne, to kamata ya zama very careful, ya ba a hankali, ya ba a hankali, domin da ka nuna cewa a aikinka ko a maganarka aka gano ka fi son wani, to wanan nan fa ya haɗu da masifa, an dinga ƙulla makirci kenan. Yanzu kuma da yake mutane, kaga su can da yake ba zamanin bokaye ba ne, sai suka nemi ya za su yi su nema wa kansu mafita. To in yanzu ne sai a tafi wajen 'yan tsubbu da bokaye a ta ƙulle ƙulle, ya za a yi a salwantar da rayuwarsa, ya za a yi ya zama ba shi da amfani. Shi yasa yanzu abin da ake cewa sihirul hasad yayi yawa. Sihirul hasad nau'i ne na sihiri da mutane suke ƙulla shi. Saboda haka sai a je a ƙulla wannan nau'in na sihiri wanda in aka yi wa mutum shikenan sai ya zama shi akan kansa bai amfani kansa ba, balle kuma ya amfani wani. To wannan yana nan magic of idleness, Mutum zai zama kawai wani iri haka, baya son magana, bai son shiga jama'a, bai son alaƙa da kowa, sai zurfin tunani marar amfani. Ya zauna kawai ta tunane-tunane, daga wannan kogin tunanin ya shiga wancan, wancan ya shiga wannan. In ya kwanta sai ka ɗauka bacci yake, kuma idon sa biyu ba bacci yake ba, yana ta tunani. Idan bacci ya ɗauke shi sai wuggan mafarkai, daga wannan mafarkin sai wancan, don ya sama wa kansa sauƙi na rashin bacci da yawan tunani, har sai ya zo ya fara tunanin to ya zai ya samu mafita. To da ya samu wani mugu aboki zai ce, ai akwai abu kaza, an kana ɗan watsa shi shikenan zaka samu bacci mai kyau. To kuma da ya karɓi wannan shawarar shikenan, kuma wani bala'in daban ya shigo. Saboda haka sai ya zama addicted da ƙwayoyi. Shikenan, before you know it, sai ka ji an ce mutum ya zama gwakwaran mashayi. Ba za a gano ba sai ya yi zurfi cikin abu, sai a gano ai yana ta'amuli ma da ƙwayoyi. Saboda haka duk harkar da ka saka shi ba zai succeeding ba. In karatu ne, sai ka yi karatunsa ya lalace, ya zama wani iri, shikenan. Idan ɗanka in wata harka aka sa shi koyi sana'a, kenan yawan wannan tunanin da wannan yanayin da yake ji, bayi da walwala, bayi da karsashi. Saboda haka ba zai iya zuwa wajen sana'ar ba. Kullum ya dinga faɗa da kwastomominsa, zuciyarsa kullum tana nan, abu kaɗan sai ya hau faɗa. Sai kaga mutane kowa yana gudunsa, ba a son sa. To da yawa suna fama da wannan. Akwai wanda su ne suka zaɓa wa kansu saboda taɓara da lalacewa, amma akwai wanda da yawa wallahi sakamakon wannan nau'in na sihiru da sihirul hasad din ne, sai mutum kawai ya zama haka. Shi kenan, shi ya zama shi bai amfani kansa ba, bai amfani wani ba. Ana gani a ƙarshe sai ya zama useless. Me ya jawo wannan? An lura cewa mai gida yana son sa, yana kaunarsa, sai hasada ta sa sai a ce a je kawai a sami yadda za a yi. Sai ya zama duk wannan ƙaunar da yake masa, yana ji yana gani, dole sai ya haƙura da shi. To shi yasa wannan duk wanda suke ƙulla wannan ba za su gama da duniya lafiya ba, kawai saboda wata hassada. Mutum ya je ya ƙulla wa ɗan uwansa wannan, Allah ba zai ƙyale shi ba. To akwai dubin dubatar mutane wanda suke da wannan. Wannan yakan faruwa a cikin gida, ko mata su ƙulla, ko kuma wato yan uwa su ƙulla. Kuma abin da zai baka yanzu abin tsoro yanzu da sihirul hasad, wallahi ba wai yan uba ba, har shaƙiƙai suna yi. Yan ɗaki ɗaya ne a junansu, in suka gane wani ya fi wannan, kawai sai hasada ta tashi. Ba mafi yawancin hasada yan wani ɗaki ne suke wasu, to yanzu har yan ɗaki ɗaya a junansu, har yan ɗaki ɗaya a junansu. Shakiki zai zo yana koka maka cewa ga alwashin da shakikinsa ya yi a kansa. Don akwai waɗanda hasada su ba ta da bambanci da hauka, wato idon su rufewa yake, ƙarara ma za su gaya wa mutum, wallahi ba zan ƙyale ka ba, wallahi ba zan yadda ba. Musamman kuma waɗannan rigingimun yanzu a cikin mata sun fi ƙamari. Mace za ta gaya wa 'yar uwarta ƙarara, wallahi ba zan barki ba. Za ta je ta mata ƙulle-ƙulle. Mace za ta iya kama shaƙiƙiyarta, tana bibiye-bibiye a kanta, tana ƙulla mata makirci. To sha'anin mutanen yau ya wuce tunanin mutum. To saboda haka inda a yau ne sai a fara tunanin to wa za a je wajensa, wani ƙwaƙwaran mai sihiri za a je a samu kawai a mai zuwa ɗaya, a ƙulla mai wani abu wanda za a gama da shi. To amma su da can sai dai makirci. Saboda haka tunda sun gane cewa mahaifinsa yana ƙaunarsa, mahaifinsa yana son sa, suna ganin cewa wannan wato zai zame mai wata ɗaukaka. Saboda haka ya za a yi su masa makircin da za su raba shi da mahaifin, shi kenan sai a huta. Saboda haka yanzu an zo ana neman mafita, za a shiga fagen tattaunawa da shawarwari. Tunda mun gane baba ya fi sansa, hankalin baba a kansu yake, to menene mafita? Shine mai shawara na farko ce uqtulu Yusufa, kawai a kashe shi. An gane baban yana son Annabi Yusuf da ɗan uwansa, amma kuma shi Yusuf ɗin shi ne kan gaba. To kuma a irin shekarunsa da kuma irin baiwar da Allah ya masa, yadda Allah ya bayyana wannan wani mutum ne na musamman. Akwai mutanen da tun suna yaransu dama Allah ya bayyana su cewa wannan kawai wani mutum ne na daban, wani mutum ne na musamman. Ko kai mahaifinsa ne, kai ka san wannan ba yaro ne kamar sauran yara ba.
Hankalinsa da natsuwarsa da kamalarsa. Ɗoriya akan haka kuma, wani ɗan adam ne da a duniya Allah bai taɓa halittar ɗan adam mai kyansa ba. Kaga ai dole ya shiga rai. Saboda haka irin mutanen nan ne wanda kai kanka baka san yaya aka yi kake musu irin wannan ƙaunar ba. Wani abu ne da kai kanka baka iya control ɗin kanka akai. Shi ne abin da ya samu mahaifin Annabi Yusuf. Wato shi kansa shi ma bai san wace irin ƙauna yake yi ba. Sai dai akwai irin abin da wanda yake kusa da kai shi ya san me kake ciki. Kai baka ma san kana yi ba, amma wanda yake kusa da kai duk ya karance ka, ya san kawai kai ka riga ka tafi. To su 'ya'yan kawai sun san wannan baba fa ya yi nisa, baba fa ya tafi, ba ta mu yake ba, kawai ta wannan yaran yake. To saboda haka mai shawara ta farko, wannan yana nuna wato girman abin da suka gani da kuma irin girman hassadar da ta shiga cikin zuciyarsu. Don wanda zai wannan magana, ai ka san babban al'amari ne. Kai tsaye kawai uqtulu Yusufa, a fa kashe yaron nan, in fa san muke fa mu samu kanmu a gidan nan, mu ma mu zama kamar sauran 'ya'ya. To wannan yaron fa sai dai a halaka shi kawai. Uqtulu Yusufa, ku kashe shi. In kuma kisan kuna ganin yayi girma, ba za ku iya mubasharar kisa ba, tunda kaga wannan fa 'ya'yan babban gida fa, irin wannan 'ya'yan annabawa fa, zuriyar annabawa, jikokin annabawa, kuma annabawan wanda su ne, wallahi in ka je ka bincika za ka ga wato kar ka ga cewa akwai addini a gidan. Ina da yawa galibi ci suke da wuta tsakanin wannan ɗakin da wannan ɗakin. Wasu gidajen kawai albarkar masu gidan suna rayu yasa ba za a ga komai ba, amma mai gidan yana faɗuwa, in ya mutu kenan, ya kaji an ce wani da wani ba sa magana, wani da wani ba sa haɗa hanya, wani da wani ba sa gabaci, duk abin sai ya fito. Amma kila lokacin uba yana raye, to wani abin dan shi ba za a yi ba, musamman in ya zanto tsayayye ne, in ya sani ba zai yadda ba. To sai a rurrufe, ana zaman doya da manja. Amma da ya kau shikenan, sai wuta ta kama ci, sai ka ji wani da wani suna kaza, wani da wani suna kaza. Wasu gidajen aka ce masu gidan ba sa nan, to ba su da matsala sai kawunansu. Kullum ana cikin zaman rigima, kullum ana cikin rigima. Shi yasa sai ka ga gida ya ɗaiɗaice, hanya ma an rarraba, ba a buƙatar a harbe, in za a haɗu rigima za a yi. To saboda haka da yawa manyan gidaje wannan ɗabi'a su ne. Yace to ku kashe shi, a wutirahu wa ardan, ko ku je ku ɓatar da shi, ku salwantar da shi a can wata duniya inda ba za a kara jin ɗuriyarsa ba, ba yadda za a iya sake dawowa. To in kun yi haka, ya khulu lakum wajhu abikum, hankalin baba zai dawo kanku, tunda babu shi, ɗan ne gaba baya nan, ya salwanta. To yanzu ku shikenan, ku ɗin dai da ba a san kuma dai dole ku ɗin ne za a dawo kanku. Wa takunu min ba'di qauman salihin. To aya za ku yi da wannan baran ma? Sai ku tuba daga baya. Kaga mutum yana planning ɗin tuba tun kafin ya yi laifi. A ɗan adam akwai sa rai. Eh, ɗan adam ya sa abin da zai ba daidai ba ne, zai ci a to ya za to kuma, amma yanzu wannan baran ma ya ce ai ka tuba, ai ka tuba, ai ba a shiga tsakanin Allah da bawa. To dai yana cikin hudubar Iblis. Eh, domin wannan ita ce tambayar da za ta biyo baya. To yanzu wannan aika aika ya za mu yi da ita? Ya za mu yi da ɓangaren Ubangiji kuma? To shine aka ce to wata kunu min ba'di qauman salih, ya ku dawo salihai, salihai daga baya. Eh, ka za ko wanda shi ya yadda ya je ya yi barnar, sai ya dawo kuma ya zama mutumin kirki, ya kama jan carbi yana ta lazimi. Eh, ya san ya yi tsiya kenan, ya yi abin da ya yi. Wani da muka zauna da shi, ka san makaranta za ta haɗa ka da mutane kala kala. To kullum in ka zo ka same shi bayan sallar isha, kamar irin ƙarfe 9 ko 10, za ka same shi yana kallon alkibla, yana zaune a kan sallaya, yana ta lazumi, yana jan carbi. Kullum ka zo shi a wannan wajen, in je ka zo irin wannan lokacin, za ka same shi yana zaune yana ta jan carbi. Shine sai wata rana nace masa, ni wani, ni kullum sai in ganka a zaune a nan, kana zaune kana ta jan carbi. Ya ce eh, akwai dalili. Na ce masa to menene dalilin zaman da kake kullum a nan kana lazimi kana jan carbi? Ya ce to ni dai kullum Daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za ka gani ba a kallo na. Na ce, to a ina kake? Ce, to ni in dai za ka neme ni a jami'a ba za ka same ni ba a wannan lokacin, ina can ina baɗala. Kai ka san irin 'yan ƙasashen waje ba kamar mu ba ne. Kafin ka samu mutum wato mai nasuwa irin mutanenmu, nema ne. Saboda haka su wannan mutum wai dan ko ya sifantu da addini ko ka duk daban. Ya ce, to ina can ina shiririta. To shi yasa irin wannan lokacin kuma sai in dawo fuskanci Allah. Shi ne sai dai ɗan istighfari, Allah ya fi mu. In ce kafin gobe kuma ka ƙara komawa kenan. Ya ce, to ana shiga tsakanin bawa ne da ubangijinsa. A Najeriya ɗabi'ar tarbiyyar mu galibi za ka ga mutum in nutsatse ne kawai nutsatse ne, amma za ka iya ganin mutum mai addini ne, malamin addini, kuna magana sai ya zaro hayaki sa a bakin sa ya kasa a shana, kuma ku ci gaba da tattaunawa. Kai ka ta mamaki, ya haka? Ya ce, to me a ciki? Shi wannan ba komai ba ne a wajensa. Za ka ga mutum gashi nutsatse ne, amma kuma sai ka gan shi wani abu na shiriri ta yi ta shi ne akan gaba, yana tsalle yana rawa, ya rikide kuma ya koma wani abu daban, kuma wannan ba komai ba ne. To shi yasa mutanen mu suka je abun kallo baya kare musu. Yanzu Ramadan ake nan, sai ka gama yawo, inda a cikin gari ne kana yawo, ba za ma kila ka ga inda ake sayar da abinci ba, amma kana fita an ka je wasu societies din zaka sha mamaki. Duk inda ka je kwana kawai ga nan masu abinci. Haka kawai mutum da gidansa da iyalansa sai ce ma ina zai iya wannan abu, wallahi baya iyawa, amma dai yana fata shi ma Allah ya shirye shi ya samu ya fara. Sai ga an zuba mai abincinsa kawai ya yana sharba yana yi rasa ba abin da ya dame, ya sha ruwansa ya tashi ya tafi. Ka ta mamaki. To shi yasa wannan wata ni'ima ce da Allah ya mana, ya wajaba kuma mu gode masa. Wanda kai yanzu ko kana so ka yi haka, wala ba za ka iya ba. Zuciyarka ma ba za ta barka ba, ji za ka yi kamar ranar ƙasa za ta ɓirme ka faɗa ciki. Ba za ka taɓa iya da ba, ba za ka iya ba, saboda tarbiyyar da aka gina ka kai. Amma an ka bar nan fa ba za ka sami irin wannan yanayin ba. Kaga mutum ba abin da ya dame shi da girman samari galibi a ƙasashen kewayen nan wala ba sa iya azumi. Wanda zai yi ƙoƙari sai ce ma an gama Ramadan, baligi cikakke fa, da gidansa ma wani da aurensa da komai, zai ce maka ya samu da yayi bakwai ko yayi biyar ko yayi wani makamancin haka. Taron mutum ya ce zai yi, ya ce ba zai ba. Amma kuma abin da zai baka mamaki kuma tarawi kuma sun fi kowa yi. Shi ne a gaba a tarawi, ya riƙe katon carbi yana gaba. Sai to za a yi ta istighfari na wancan wai ɓaran da yake. Sun yarda da tarawi da duk mutum baya tunani. Wani ma shagalalle ne, amma zai je shi ya nemo hafizi ko nawa ne ya biya shi, ya ɗauko shi ya kawo shi ya zo a yi ta mai tarawi har Ramadan ya ƙare. To wannan kan ba za a yi wasa da shi ba. Lailatul Qadar kuma dama ba maganar bacci, hutu ma ake bayarwa a gwamnatance ma. An kaje ƙasashen nan duka akwai hutun Lailatul Qadar ma. Ranar sallah a zuba ado kuma a ta yawo ana yi wa juna barka barka. Da an ga Lailatul Qadar. An ga Lailatul Qadar, ai shi kenan kawai duk abubuwan da aka yi na kwama cala ai babu, sun tafi. To shi yasa yanayin tarbiyyar da aka to dan adam yana iya ya san ba daidai yake yi ba, amma ya dinga abin da. To wannan duk yana daga cikin Talbis Iblis. Shi yasa Ibn al-Jawzi ya dogon sharhi ana ba, wato ƙofa ce da shedan yake yi ma mutum, ƙofar rago, kaba ce ta shedan ya nuna ma cewa to ai ba a shiga tsakanin Allah da bawa, ai kawai ka je ka yi abin da za ka yi, in so daga baya sai ka dawo ka zama na Allah, sai ka tuba, sai ka gyaggyara, sai ka ci gaba da istighfar. Haka ne, Allah yana karɓar tuba, amma kuma shi irin wannan yana da haɗari. Abin da dama kafin ma kai sai ka yi wannan gangancin wa Allah, ka san ba daidai din ba ne, maimakon ka hana kanka sai ka yadda ka fada ciki, wai daga baya sai ka zo ka tuba, kamar yadda suka ce wa takunu min ba'di qauman salihin. To shikenan, tunda shawara ake, to wani ma zai ba da wata shawarar daban na.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Qala qa'ilun minhum, sai wani mai shawara daga cikinsu shi ma ya ba da shawara ya ce, la taqtulu Yusufa, ni ba na ganin ku kashe shi, kar ku kashe Yusuf, kisa yayi girma. To amma dai ku sami yadda za ku yi, wa alquhu fi ghayabatil jub, a je a jefa shi a wata rijiya. Kaga dai yayi meye bambancin su kenan? Jefa shi a rijiya. Aljub ita ce rijiya wacce ba a ɗaure ta ba. Kaga ai haɗarin ya kai haɗari. Yaro mai wannan ƙananun shekarun a ji a samu rijiya, rijiyar ma wadda ba a ɗaure ta ba, wadda sai gwani na harkar shiga rijiya shi zai iya shigarta. To ku je ku jefa shi a cikinta. Irin doguwar rijiyar nan mai zurfi wanda in ka leƙa can ƙasa duhu ne, ba za ka hango me ke ciki ba. To shi yasa ma can ƙasan ake ce mai gayaba, ligiyabihi an a'yunin nas, domin in ka leƙa ba za ka ga me ke ciki ba, yayi duhu, ba ka hango ƙasan ba. To shi yasa ake ce mai gayaba, yayin yana ɓoye duk abin da ke cikinsa. To ku je ku jefa shi a cikin rijiya. Yaltaqiduhu ba'du sayyara, idan matafiya suka zo za su tsince shi. Kun ga daga nan za su ɗauke shi su je su san yadda za su yi da shi, ko su riƙe shi a matsayin bawa, ko su je su sayar da shi. Ku dai kun alal aqalli dai ku kun samu kun yi takallus, kun rabu da shi, kun tsira. Shine yaltaqidhu ba'du sayyarati in kuntum fa'il. To wannan shine abin da ya kamata ku yi. To wannan shawara ga alama an tsaya a kanta. Kaga ba ku yi kisan kai ba, balle a ce zunubin kisan kai yana bin ku. Kun san wasu za su zo su tsince shi, ku samu rijiya da suke gefen hanya, dama kuma an san da ita, sai ku je ku jefa shi a ciki. Ku yi naku waje. Matafiya in suka zo za a tsince shi, shikenan daga nan he wata duniya. Kaga shikenan kun rabu da alaƙaƙai. To wannan shawarar ta yi tasiri, ga alama an tsaya a kanta cewa to hakan za a yi. To daga nan kuma shikenan makirci ya fara kenan. Allah ya ce.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Qalu ya abana, sai aka ɗunguma, suka ɗunguma suka tafi wajen mahaifinsu, suka ce ya abana, ya babanmu, malaka la ta'manna ala Yusuf, me yasa ne baka yarda da mu ba akan Yusuf? Yanayin yadda kake yi kamar baka yarda da mu ba. Wa inna lahu lanasihun, mu yan uwansa ne, mu ne ya kamata mu ja shi a jika, mu ringa nuna mai abubuwa, mu masu nasiha ne gare shi, ba mu ne yan uwansa ba, ba mu ne ya kamata mu na nuna masa yadda rayuwa take da yadda abubuwa suke ba, amma kullum kana makale da shi, bai saba da mu ba, kamar baka yarda da mu ba. Sai ya ce musu,
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Arsilhu ma'ana, ce gobe ka ban mu tafi da shi. Arsilhu ma'ana, ka haɗa mu da shi gadan gobe mu fita tare. Yarta, zai sarara, wa yal'ab, zai yi wasa, yana cikin gatarsa, a cikin ƴan uwansa. Wa inna lahu lahafizun, suwa yake da su in ba mu ba? Su wane ne za su kare shi sama da mu? Sau da haka wannan kudindine shi da kake yi ka daina, ka bar shi ya sarara ya sake cikin ƴan uwansa. To kun san maganar masoyi. To sai yayi magana wadda ita ma maganar tana nuna zurfin soyayya. Wanda ka san abin da kake son sa sosai, to kullum kana cikin ji mai tsoro, gani kake yi kamar wani abu zai faru, da ya ɗan yi nesa da kai to sai tunani ya ta ɗiban ka kala kala, da ka ji shiru sai kai ta tunane tunane kala kala. To kuma da wannan malamai suka ce ba a son mutum yana saƙa sharri, domin sau da yawa idan mutum yana saƙa sharri to sau da yawa sai sharrin kuma ya auku. Shi yasa kullum ka dinga saƙa alkhairi a cikin zuciyarka, shine abin da ake cewa alfa'al.
Fata. To san ake kullum fatar ka ta zama mai kyau, kar ka yadda kana mummunar fata. Mutumin da yake yawaita mummunar fata, to sau da yawa kuma wannan abin da yake saƙawa mara kyan yakan faruwa da shi. Ba a son zato mara kyau, ana son kullum mutum ya zama zatonsa mai kyau. Shi yasa manzo Allah yake kwaɓar sahabbai akan haka. Allah ya ce:
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Kala annabi Yaqub alayhi salam ya ce, inni la yahzununi, lallai ni wallahi zai bakanta min rai matuƙa an ta zahabu bihi, ku tafi da shi. Zan shiga damuwa sosai na rabu da shi tsawon wannan lokacin da za ku je daji ku dawo. Wannan fitar da kuke so ku yi da shi tsawon wannan lokacin da za ku yi a can kafin ku dawo, rashinsa zai sa ni a damuwa. Zan shiga tunani, zan shiga damuwa, zan takura matuƙa saboda koyaushe suna tare. Wa akhafu an ya'kulahu zai ka ina ma jin tsoron kar kyarkeci ya cinye shi. Wa antum anhu ghafilun, ku kuna can kuna ta wasanninku, ku bar min shi har wani abu ya zo ya faru da shi. To shi kaga abin da wato wannan duka soyayya ce take sa haka. Soyayya ce take sa mutum wasu lokutan yayi ta tunane tunane kala kala. To shi yasa a shari'ar mu wannan ba laifi ba daidai ba ne. Ba a son kana sassaka abubuwa marasa kyau. San ake yi ko yaya kana ƙoƙarin saka alheri. Sau da yawa idan mutum yana saka abubuwa marasa kyau, sau da yawa kuma hakan sai ya faru. Shi yasa da wani sahabi ya zo wajen manzo Allah ya ce da shi, yanzu mutum baya gida ya dawo tarar da matarsa da wani, ya zai da ransa ya manzon Allah? Ga mutum ka tarar da shi da matarka, zuwa za ka yi ka ce bari ka nemo shaida, ya zo ya shaida ga ɓaramɓaramar da yake yi a gidanka, ko kuma auka masa za ka yi? Ka tafi nemo shaida, kafin ka zo kuma ya tsallaka ya gudu, shi kenan kuma baka da shaidar da za a hukunta yi da shi, ko kuma auka mai za ka yi kuma a ce ka ɗau doka a hannunka. Abinda annabi yake nuna masa, to me ma i kawo wannan? Me yasa mutum zai na wannan mummunan tunanin, ya dinga saƙa irin wannan sharrin a cikin zuciyarsa? Me yasa mutum zai shi wannan kuma da ya zo yake wannan da annabi yake hanawa, ku daina haka, me yasa ɗayan ku zai dinga irin wannan tunanin? Shi ne wannan maganar kuma bayan kwana 2 sai gashi ya zo a ruɗe yana cewa manzo Allah shi ga abin da ya tara a gidansa. Ashe kaga kenan abin da mutum yake sassaƙawa mara kyau wani lokaci yakan faruwa da shi. Shi yasa ake son ka saƙa alheri. Akwai mutanen da an jarabce su da mummunan zato da mummunan tunani, duk wani motsi in suka ji to ba za su saka abu mai kyau ba. Kawai ya dinga, ko matarsa ce ta daɗe ba ta nan, ta fita anguwa ta daɗe ba ta dawo ba, to shi ba alheri zai saka ba, sai ta sake sake marasa kyau kala kala. In yarsa ce ma haka, zai ta saka abubuwa ne marasa kyau. To irin wannan mutum ya dinga sake saken sharri a zuciyarsa, sau da yawa kuma sai ya gamu da sharri. To shi yasa aka koya mana fa'al, ka zama mai kyakkyawar fata, ka zama mai kyakkyawar zato, ya zama koyaushe zuciyarka alheri ne, to sai kana cin karo da alheri. Saboda haka ya ce wa kabu an yi akula wuzze wa antum anhu ghafilun. Kalu, suka ce, la in akala wuzze, haba in ku har kyarkeci ya cinye shi, wa nahnu usbatun, muna manya manyan mutane majiya ƙarfi, da wannan yawan namu a ce kyarkeci ya cinye dan uwanmu, inna izan lakasu ako mun tambaɗe mun yi asara. Mun zama ƙartin banza. To wannan abin da Ya faɗan kuma da shi suka kama shi. Shi kenan Allah ya ce.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Falamma zahabu bihi, ƙarshe dai sun yi nasara akan mahaifinsa. Ya yadda, ya amince, tun da 'yan uwansa ne sun nace sai an basu sun tafi da shi. Sun haka mahaifin sun yi galaba a kansa, ya yarje musu, duk da cewa ya faɗi hakan zai sa shi a damuwa, ni la yahzununi an tazahabu, to amma ya zai? Saboda haka falamma zahabu bihi, yayin da suka fita suka tafi da shi, shi Annabi Yusuf, wa ajma'u an yaj'alu bi ghayabatil jub, suka yi ijma'i. Shi yasa malamai suka ce ba a taba ijma'in iskanci irin wannan ba, ijma'i amma na shedanci da mugunta. Wa ajma'u, suka yi ijma'i, suka yi ittifaqi an yaj'alu bi ghayabatil jub, cewa su jefa shi a cikin wannan rijiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa auhayna ilai, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Yusuf alaihi salam. Aka turo mai mala'ika domin ya lallashe shi. Mala'ikan yake ce da shi la tunabbi annahum bi amrihim haza, wannan abin da suke maka za ka zo dukka ba su labari. Akwai ranar da za ta zo za ka maimaita musu wannan abin da suka yi, za ka gaya musu wannan abin da suka yi, wa hum la yash'urun, alhalin ba su sani ba, su ba su san me ke faruwa ba. To wannan kuma yana nuna inayar Allah subhanahu wata'ala ga bayinsa, inayar Allah ga zaɓaɓɓun bayinsa, wanda kuma ya riga ya samu inayar Allah ya samu komai. Saboda haka maƙiyansa ba za su iya ganin ƙarshensa ba. Duk abin da aka yi ƙoƙarin yi masa na sharri, sai Allah ya rikidar da sharrin sai ya koma mai alheri. Shi yasa ba a samu wani alherin sai a sanadin wani sharri. Yanzu wannan kadai ai ya ishe shi da Allah ya ce wa auhayna ilai, da ba don wancan yunkurin nasu ba na su cutar da shi, da lokacin wahayi bai yi ba. Amma yanzu yunkurin su cutar da shi ɗin nan, Allah ya ce wa auhayna ilai, sai muka yi wahayi zuwa gare shi. To akwai wata kulawa da Allah zai ba wa bawa sama da Allah ya yi wa bawa wahayi, a aika mai da mala'ika ya je ya bashi wani sako? Kaga shi gaba ta kai shi. Shine wa awayna ilai latunabbi annahum bi amrihim hadha. Kaga wannan ai dan a kwantar mai da hankali, wannan abin da suke ba za su iya cutar da kai da komai ba. Kar hankalinka ya tashi, kar ranka ya ɓaci, kar ka tsorata, Allah zai fitar da kai. Har ma za ka zo daga baya duk ka gaya musu abubuwan da suka yi, kai ba kai kai kaza ba, kai ba a lokacin kai ne kai kaza ba. La tunabbi annahum bi amrihim hadha, aka kawo ma da lamun ƙasa, tabbas wallahi sai ka labarta musu duk wannan abin da suka yi. Wa la yashuru, amma su ba su san wannan da ake toya. Wato a lokacin da mala'ika yake ba shi wannan saƙon, su ba su sani. To shi yasa wato sau da yawa kaga su sun nufi sharri, shi kuma Allah yana juya masa abin yana zame masa alheri. Allah ya ce.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
To shi kenan, tun da dama an ce sun yi ijima'in su jefa shi a rijiya, kenan ka fahimci ƙarshen zancen. Sun jefa shi a rijiya, sun cire mai riga, sun je sun samu a wani kyarkeci ko sun samu wata dila, kamar Yadda malamai suke faɗi a kissoshi, sun kama sun kashe, saboda haka sun zuba jinin a jikin rigar a matsayin in suka zo za su gaya wa babansu cewa kyarkeci ne ya auka masa. Sun yi duk mai yiwuwa wajen su ga sun tseratar da shi, amma kyarkecin nan sai da ya hallaka shi. Amma kuma ya hallaka shi ba a samu komai nasa ba, ba wani sashi nasa da aka samu suka iya kutarwa, sai rigarsa ga ta nan ita ne suka zo da ita. Waja'u abahum isha'an yabqun, suka zo wa mahaifinsu, suka dawo gida suka samu babansu isha'an a lokacin isha, yabqun, suna ta kuka na ƙarya, suna kurma ihu na cewa suna bakin cikin abin da ya samu ɗan uwansu. Qalu ya abana, suka zo suka faɗi gaban babansu da ce, "Baba, inna zahabna nastabiq, mun tafi daji muna wasa, muna guje-guje, muna musabaka. Wa tarakna Yusufa inda mata'ina, mun bar Yusufa a inda kayan mu yake ya jire mana. Amma fa akala wuzi, sai kyarkeci ya zo cinye shi. Wa ma anta bi mu'minin lana, amma mun san ba za ka taɓa yadda da mu ba, tunda dama tun kafin mu tafi ma dama sai da ka saka ayat tambaya. Ta haka da abin da za mu gaya maka mun san ba za ka yadda ba, walau kunna sadiqin, ko da ma gaskiya muka gaya maka, ko da ma mu masu gaskiya ne, balle ko da ma ba masu gaskiya. Saboda haka da abin da za mu gaya maka mun san ba za ka yadda ba. Malamai suka ce ba wani mutum, la yajma ahadun bainal kiyanati wal basira, mutum baya iya haɗa rashin gaskiya da basira waje guda, ba su taɓa haɗuwa ba ko ba za su taɓa haɗuwa ba. Kai dai zaman ka lafiya, kar kai rashin gaskiya. Amma daga sadda kai rashin gaskiya ko to sai dai in bincike bai biyo ta kanka ba, ba za ka iya kai wannan ba. An ce mara gaskiya ko a rogo ne yake. Shi yasa in ka samu waɗanda suke ƙwararru wajen bincikar masu laifi, wajen bincikar ayyuka na crimes, suna haɗuwa da marar gaskiya suke gane shi yadda ka san sun san gaibu. Saboda shi mara gaskiya akwai ƙara'i, alamomi da baya taɓa iya ɓoye su. Babban abin da Allah ya raba yi da shi shine confidence. Ba wani marar gaskiya a duniya mai confidence ba. Kuma wallahi duk gogewar mutum a ta'addanci, duk gogewarsa in dai a rashin gaskiya ne, wallahi duk daɗewarsa yana yi bai da confidence, sai dai in bai haɗu da wanda yake masanin ko kuma ƙwararre a harkar bincikar marasa gaskiya, sai dai in bai haɗu da su ba. Zuwa ɗaya suke masa kawai sun san wannan shi ne. Babban abin da Allah ya raba marasa gaskiya da shi shine confidence. Saboda haka su da kansu suke bayyana kansu, ba su da ƙwarin gwiwa. To shi yasa dole in mutum zai rashin gaskiya, duk wayansa, to sai ya bar wata alama wanda in bincike ya zo, to wannan shine dalilin da zai sa a kama shi. Yanzu kaga a cikin wannan abin da suka yi, sun zo da riga kawai sun ɓata ta da jini. To ya za a ce wannan kura ce ta auka mai ta cinye shi? Ta cinye komai nasa, ba wani sashi nasa da aka zo da shi. Riga ba yagu, ba inda ta huje ko ta fashe. Wannan makantar da su aka yi. Haka Allah yake wa marasa gaskiya, sai basirar su ta toshe. Ai ya kamata a ga rigar ta yayyage, ta yi kaca-kaca, amma sai basirar su ta baku, sai ba su iya yin wannan ba. Cewa to ai ya kamata mu dan huhuda ta yayin da za a gane cewa sai da aka yi gumurzu kafin a iya salwantar da shi. To wannan alama ce. Sannan hatta a kalmar da suka yi amfani da ita, suka ce fa akala wuzi, ya kyarkeci ya cinye shi, wanda shi kyarkeci ba akalu yake ba, iftiras yake. Ba su ce faftarasa wuzi ba, suka ce fa akala wuzi, Yadda ka san a samu tuwo a sa shi a gaban ka kawai ka zauna ka cinye shi tas ka suka kwano. Ka kaga zaki ko dukkan dabbobin daji masu farauta ai ba haka suke su, ai ba su ma san haka. Yanzu zaki kawai ka kawo mai nama kawai ka ajiye mai, kawai ka cuce shi. Eh, shi ya fi son ka kawo mai dabbar da ranta ya yi tsalle ya auka mata. To shi wannan ƙarshen morewa kenan a wajensa, ya kama wata jijiya ne ya riƙe ta abin nan ya hallaka ta. To shi ƙarshen jin daɗi a wajensa. Shi wannan aikin iftiras ɗin shi wani nishaɗi ne da bai da wani jin daɗi kamar sa. Amma an kai ne ka je kawai ka kama ta, ka yanka ta, ka yi gyara naman ka kama wannan daidai dai don kai ya mutu, amma ba rayuwa yake ba a wajensa. Ke za a ga irin waɗanda suke ajiye namun daji ɗin na wai su saba da su saboda ba su da hankali, galibi su suke yin ajalin su. Shi yana ga an saba suna rungumar juna, yana wani ɗinsa, rana ɗaya ne kama mai. Ka san yanzu Larabawa da suka samu kuɗi suka shaƙi iskar duniya, Larabawan Dubai da su kaɗan abinda suka koma haka kawai sai mutum ya ce wai shi kuma yanzu da zakuna yake so yana rayuwa. Turawa su shiga daji a kamo mai zakuna ɗirka ɗirka ba, ko ya zo ya ta kiwata su tun suna ƙanana har zakin nan ya cika ya cika ya cika, wai sun saba. Amma mai wasu allurai yanayin soyayya ɗan caccanja irin wannan ɗabi'ar ta iftiras, kai wa abu ta ya halaka, wai ya canza ɗabi'a da sauransu. To da yawa su suke halaka su. Kuma da yake sun yi nisa ba sa jin kira, za su ga matsala ta faru da wani amma ba za su ɗau darasi ba. Yanzu ba daɗewa ma wani kaga irin wannan zakin ya auka masa kuma ya halaka shi, saboda damejin da ya masa kawai dama bayan da za a iya tashi. Ƙarshe an zo an kashe zakin, amma ina, ya riga ya illata shi. To za ka ga masu kuɗi ne kawai, mutum ya tara abun duniya sai ya koma wai wannan shi yake burge shi, shi yake ba shi sha'awa. Kaga zaki an mai ɗaki, an zuba mai alatu da komai da komai, zaki ba da suka tifarsa da su bedsheet ɗinsa da wane ne, sau kawai sun samu kuɗi, musamman me za su yi da kuɗin ba, sai mutum kawai shiga yin waɗannan abubuwa. To da yawa su suke halaka su, saboda ai ɗabi'a ba karya ba ce. Allah ya riga ya ɗabi'antar da su a bisa wannan ɗabi'a ta iftiras. Saboda haka kai ɗan adam ba abokan rayuwarka ba ne, ba abokan rayuwarka ba ne. In ka san ciwon kanka to kai nesa da su, kar ka yadda da abin da zai sa wai ka ce wai kana ƙoƙarin ka saba da su. Ba a sabo da su. Saboda haka suka ce fa akala wuzi. To tun daga ita kalmar kanta kama kansu, domin zibu iftiras yake yi ba akan ba. Wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Sannan wani abin da suka bari ta, to kuma kaga a cikin wannan alama uku suka bari da suka ce kuma to amma mun san ba za ka yadda da mu ba, ba za ka gaskata mu ba, ko da kuma gaskiyar muka gaya maka. To wannan duk alamu ne na marasa gaskiya, alamu ne na marasa gaskiya. Saboda haka wannan abin da suka zo suna yi na kuka, pretending suke. Kukan gaskiya da na ƙarya, mutumin da yake mai basira da kuma masana ɗabi'un masu laifi suna iya ganewa. Daga kukan da mutum yake kawai suna iya ganewa. Wai aka ce shi hawaye na ƙarya da na gaskiya daban-daban masu. E, hawayen gaskiya wanda kukan gaskiya ne ya fitar da shi daban yake, da hawayen da kukan ƙarya kai aka kakalo shi, shi ma daban yake, da kuma hawayen farin ciki shi ma daban yake. Hawayen da farin ciki ne da jin daɗi ya sa mutum ya malalar da shi, shi ma daban yake. Saboda haka a cikin jumla ɗaya amma kuma sun bar alamu guda uku. Na farko, irin yanayin kukan da suke yi, to wanda ya san halin marasa gaskiya zai gane kar wannan kukan akwai nau'in shegantaka a cikinsa, akwai nau'in shakiyanci cikinsa. Domin Allah ya ce sun zo duka ya bukun suna kuka. In ku da gaske ne, to za a samu wanda suke iya kukan Kuma ya kamata a samu wanda su ba kuka suke ba, kila ma lallashin masu kukan suke, haba, abin ba na kuka ba ne, ku daina wannan kukan da kuke. Amma a ce su duka kowa kuka yake yi, to wannan yana nuna shiryayyen abu ne, fim ne ana ɗauka tare ana saukewa tare. To wannan alama ce ta shekantaka ce kawai, ba kukan gaskiya ba ne. Shine wajahu abahu sha'an ya buku ba ya biki ba abu ba, su duka kuka suke yi. To alama ne cewa wannan kukan tsaro shi akai. Sannan kuma suka ce fa akala zai, to amfani da wannan kalmar, to akwai ayatar baya a kanta. Sannan kuma su da kansu suka ce wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Dama mun san ba za ka yadda da abin da za mu ce ba ko da gaskiya muka gaya maka. Kuma kaga yau Allah ya ce:
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Waja'u ala kamisihi bi damin kadhib. Allah ta'ala ya ce suka zo da jinin ƙarya ala kamisihi kan rigarsa. Qala, bayan duk wayannan hujjoji da suka gabatar don su gamsar da mahaifinsu akan cewa lalle ɗansa kyarkeci ne ya auka masa. Bayan duk sun gama bayani, kawai kallon su yake yi, suka gama diramar su. Kala, sai ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra. Kaga ya nuna duk yayi kwande min abin da suka ce. Ya ce zuciyarku ce ta saka muku wani al'amari. Eh, akwai lauje cikin nadi, tsakin da tsakuwa, garin da garari. Eh, ma'ana duk wani abin da kuke faɗi ƙarya kuke, ba gaskiya ba ne. Drama ce kawai kuka shigo. Bal sawwalat lakum anfusukum amra fa sabrun jamil. Shi ne ya san kawai an cuce shi, amma fa sabrun jamil, ai amri sabrun jamil, al'amari na kawai shine ne ya haƙuri mai kyau. Shi yasa shi akwai haƙuri mara kyau. Yace fa sabrun jamil, zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Wallahu musta'anu ala ma tasifun. Allah shine abin neman taimako kan wannan sake-sake da wannan ƙarerayi da kuke. Allah nake neman taimakon sa ya bani mafita game da wannan kitimurmura da kuka shiryo mu. Haƙuri mai kyau shine haƙurin da ba gajiyawa cikinsa. Haƙuri mai kyau shine haƙurin da aka yi shi tun a karan farko. Ba wai sai ka tashi ka yi kituko a wannan, ka gabje wancan, ka yi tsalle, ka yi tambulin, ka tafi wannan, duk ka gama abin da za ka yi, ka tubu a ƙasa, ka watsi, ka yi ihu. Sannan kuma duk in ka ga ba sarki sai Allah ya ka dawo ka ce to ba wani abu, na yi haƙuri. Ya ga ya ina haƙuri yan yanzu ko in abin ya faru duka rude, ka ce a tafi a ji a nemo gobe da nisa, a ji a yau kaza kaza, an zagaye Qur'ani, an zuwa yi a sun da tafiyar doki, ai kaza, duk an gama, a yi mai guguwa, duk a haɗa da bara a tun da tafi da ta buga halaka su, duk sai ka gama kuma ya dawo ka ce ni musulmi ne, na yarda da kaddara. Ka ji ƙarya. Duk ya gama ɗana muguntar da zai ɗana, yana jira ya ji an sanar da mutuwa, duk bai ji ba. Wani gaba kuma zai da ce to na matsayin na musulmi, ni na yi imani da kaddara, da haka na karɓi kaddara na. A'a, wala ƙarya kake, baka karɓi kaddara. To saboda jami shi ne duk farko ka ce na karɓi kaddara, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin jarrabawa ce, Allah ne ya kaddara mu, kuma insha Allah zan ci jarrabawa, na haƙuri, babu komai, Allah ya gani. Wannan ka cika mutum, ka karɓi kaddara. Amma wannan bai da sauƙi, bai da sauƙi. Ba a gane mutum ai sai a jarrabawa. In mutum mai addini ne ya kai mutum, a jarrabawa ake gane shi, sai a same shi da faɗin ƙirji. Shi yasa Allah ya sara wa Annabi Ayyub, ya ce inna wajadnahu Sabira, mun same shi mai haƙuri. Ma'ana duk abin da ya same shi ya karɓi kaddara. To wannan ka yi haƙuri a karan farko, to shine haƙuri.
Manzo Allah ya ce inna masabru inda sadamatil ula. Annabi ya ga wata mata akan kabari tana ta birgima tana yi. Sai manzon Allah ya ce mata, ya baiwar Allah, ki bata san wa ke magana. Ta ce, ka rabu da ni,
Caji na ƙare.
saboda ba kai ne irin abin da ya same ni ya same ka ba shi yasa kake wannan, dan abin da ya same ni bai same ka ba shi yasa kake magana.
Yau kayi dare.
Bayan ta gama abin da aka ce mata, wai ke kin san wannan mai magana waye kuwa? Ai manzo Allah ne. Inna lillahi, kuma sai wani bala'in daban kuma ya ta tafi wajen manzo Allah ta ce to na ya ce ba ja kalami ya wuce, inna masabru inda salamati ula. Hakuri a karan farko ake, amma mutuwa a karan farko lokacin da abin yake da zafi, yake da raɗaɗi, ka ruɗe, ka rikice, ka yi control ɗin kanka, ka daure, ka shanye, to shine ka yi haƙurin da za a baka lada. Amma in ka gama yin abin da za ka yi na maganganu da gazawa da rashin yadda da ƙaddara, ka gama buge-bugenka da tsalle-tsallenka da koke-kokenka, ka yi duk abin da za ka yi, daga baya ka zo ka goggoge hawayenka ka ce to kai kaya haƙuri. A ba ka yi haƙuri ba, dama ya dole sai ka haƙura. To ya za ka yi? Dama shi haƙuri shi yasa aka ce ka yi a karan farko, shine mai lada. Amma in wahala ta sa ka daga baya ba sarki sai Allah, ka gama ka ga cewa ba yadda za ka yi, sai ka dawo ka ci ka haƙura, to da wannan ba haƙuri kai ba, dole ce kawai ka gani, uwar bari ka gani. To wannan haƙurin mu ta addu'a Allah ya azurta mu irin wannan haƙurin, dan ɗaiɗaiku ne suke iya yi, kaɗan ne cikin bayi suke yin wannan haƙurin. To saboda haka an nuna lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana.
Ga lokaci ya ƙure kuma malam, fassaran mafarki sun yi yawa.
To nan dai ba majalisar fassarar mafarki ba ne, da haka kar ku yi ta rubuto mana maganganu akan mafarki.
To wannan dai yana tambaya ya ce menene hukuncin mutum ya mace ta zubar da ciki wai ko?
Haramun ne wanda zubar da ciki. Bi kulli halin.
Wai a watan Ramadan ko?
Ko a yaushe ne ma haramun ne. A kowane hali baya halatta. Na zina ne bai halatta ba, balle kuma na aure. Kuma kwanan na akwai wani bidiyo clip da yake yawo na Dr. Umar Sani Fagge wanda yake cike da wa'azi. Na daɗe ban ji wa'azi a wannan fannin mai ratsa zuciya kamar wannan bidiyo clip na Professor Umar Sani Fagge da yake yawo ba. Wallahi akwai buƙatar duk musulmi ya ji shi. Duk musulmi akwai buƙatar ya ji wannan. Kuma ya kamata duk wanda ya same shi ya yi sharing, shi ma ya tuttura ma wasu. Saboda wa'azin da yake ciki. Duk sanda aka samu wani Allah ya ɗora wata gaskiya a harshensa, ya fitar da saƙon da salo na azanci da gamsasshen bayani, to kai ba sai ka yi ba. Ku wadatu da wannan kawai ta tura wa mutane. Ya yi maganganu ƙwarai da gaske, na san kila a cikin ku wasu sun ji. Yana batun ‘yan uwansa da suka rasu, ‘yan uwansa da suka rasu tun tsawon shekaru, wannan daga nan bayanin ya fara. Wanansa ya rasu, ya irgo mutane dai in ba na yi kuskuren ji ba aƙalla sun kai kusan mutum bakwai cikin ‘yan uwansa. Sun bar tarin iyali, ya ce duk ya rungume iyalan, duk ya ɗauke su, ya riƙe su. Lokacin da yake ikirarin zai riƙe iyalan, wasu magani suke yi kawai zafin mutuwa ne yasa yake faɗin haka. Amma irin wani abu ne da za a ɗan yi na lokaci, ka san mutanenmu yayi suke yin abu, ka ɗan fara sai ka watsar, ba zai iya ba. Sai amma duka duk ya riƙe su, wanda suka yi digiri na ɗaya, na biyu, na uku, duk yanda ya kamata su kai a rayuwa duk ya riƙe su sun kai, sun zama mutane. Idan sallah ta yana maganar adadin mutanen da yake wa ɗinki. Idan fidda kai ya tashi, adadin waɗanda yake cirewa fidda kai yana cire abin da in ba na kuskure ba ya haura buhu 10. Iya fidda kai abin da yake cirewa saboda yawan jama'ar da suke ƙarƙashinsa.
Ɗinki kuma kawai sai dai a yi ta yi. Shi kansa bai san ya yawan adadin yadin kawai da ake yi ba. Duk wa'annan mutanen, wato irin yana batu ne akan yadda da ƙaddara da kuma yadda cewa Allah shi yake yi. Ba wayan mutum ba ne, ba dabararsa ba ne. Saɓanin yadda mutane suke fahimta. Shi abin da ya shafi 'ya'ya da makamantansu ko fulani, ba a so ka gina don tsoron talauci. Kai idan kana da ra'ayin kai a yanda ka san kanka, kai mai rauni ne, in jama'a da yawa suka taru ba za ka iya rungumar su ba, wannan shi yasa kake filan daban. Amma ya zama kawai gani kake yi wannan shi zai hana ka kai arziki, shi zai sa ka shiga halin kaka na kai, to wannan kuma munana wa Allah zato ne. To wannan shine kana cikin danja. Yanzu Larabawa da sauran da yawa, har da yawa daga cikin malamai, kowa ya san kansa, balil insanu ala nafsihi basira. Shi wani ya san kawai inda jama'a suka taru ba zai iya komai ba, saboda haka bai son abin da shi yasa ma hatta a batun ta'addud ma, yin mata sama da ɗaya, malamai suke tattaunawa wanne yafi da yin mata ɗaya da kuma mata da yawa, wanne yafi. Wasu malamai suna ganin kai mata ɗaya yafi zaman lafiya da kwanciyar hankali. Akwai wanda suke ganin ka zauna ba matar ma yafi, shi zai fi sawa ka mai da hankali wajen bautar Ubangijinka. Ai mai Izziya ma ya kawo wannan matsala. Wasu suna ganin ka zauna ma kar ka kafa iyalin ma ya fi maka alheri. Wasu kuma suna ganin a'a, ka yi auren shi ya fi. Wannan matsala ce ta saɓani tsakanin yin aure da rashin aure, wanne ya fi falala? Sufaye suna ganin rashin aure shi ya fi. Sauran malamai suna ganin yin auren shi ya fi. To in kai auren kuma ka wadatu da mace ɗaya da yaranka biyu shi ya fi, ko kuma ka yi mata huɗu ka sami yara 70 ko 80 shi ya fi? Ita ma matsala ce ta saɓani. To kowa ya san kansa. To da yawa malamai yanzu, ko manyan malamai na wannan zamanin, duk matansu ɗaɗɗaya, ‘ya'yansu kuma mai uku, mai biyu. Duk manyan malaman da kake jin su Sheikh Usaimin, su Sheikh Albani, Usaimin ma yana da wannan ra'ayin, yana ganin ka yi mata ɗaya ka wadatu da ita yafi da ‘yan yaran ka biyu uku sun ishe ka. Ba kowa ne Allah ya mai baiwa ya tara jama'a, musamman mutanen da suke da ragaba ta ilimi. Shi yasa ma akwai malaman da ba su yi aure ba, su Imam Bukhari, su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wannan duk ba su yi aure ba suka bar duniya. Shi yasa wani malami ya ma rubuta littafi guda, Ulama'un Uzzab allazina asaru ilma ala zawaj, gwagwaran malamai wanda suka fifita ilimi akan aure, su ba su samu time din ma da za su yi aure ba. Wanda yake da wani buri mai zurfi na ilimi, wani lokaci sai ga in ya haɗa iyali zai ji da hidimar iyali ne ko zai ji da karatu? Wannan ba lafiya yana asibiti, wannan zai koma makaranta yana neman school fees, wannan yana za ina tilawa mai kyau za ta samu? Zai su ga cewa to gwara kawai su dan takaita iyalin ya zama kaɗan, yanda ɗawainiyar iyalin ba zai shagaltar da su ba. Galibin a'imma na ilimi galibi matansu ɗaɗɗaya ne, kuma yaransu ɗaya, biyu, uku, haka galibi suke. Galibin a'imma na ilimi kayan cewa kashi 90 da ɗoriya cikin 100 duk mata ɗaɗɗaya suka yi, wasu kuma ba su ma yi auren ba gaba ɗaya. To saboda haka wannan duk matsaloli ne da ake tattauna su, amma su ba wai ba su yi hakan ba ne, ba wai sun takaita iyalin don tsoron ɗawainiya ne da talauci ba. Shi kuma ka gina abun akan gudun ɗawainiya kamar yadda 'yan yanzu suke yi da irin hasashen da Turawa suke na ƙarya, a nuna cewa ai kaza kaza za a zauna ha kawai, wasu zindiƙai za su zauna cewa duniyar nan da shekara 30 za a shiga kaza kaza, za a shiga matsalar kaza, abinci ma zai koma kaza ne, wane ne kaza da sauransu. Kai kuma da baka san Allah ban ka wannan sai ka tsorata, sai ka ɗauka to mafita shine ka dinga gujewa iyali. To in ka gina akan wannan munana wa Allah zato, wannan kai da Allah. In ka gina saboda kai ka san kanka, bari ka ɗau abin da za ka iya, yaranka in suka wuce biyu kawai kai ka san akwai damuwa, ko suka wuce uku kai ka san ba gaskiya a yanayinka kawai sai a hankali, sai kaga cewa bari ka yi plan, to wannan duk babu laifi. Kai ka san kanka, kaga bari ka yi abin da za ka iya, amma ka gina a wancan shine babu kyau. Ko galibin mutane su suna ginawa ne akan wancan ɗin. Sannan ba laifi ka kauce cikin kar ya shiga.
Amma in ya shiga kuma shi kuma wani zance ne daban, kai haƙuri. In ya shiga kai haƙuri. To shine a cikin kisoshin da shi Professor Umar Sani Fagge bayar, ai ba da labarin wasu da suka yi yunƙurin wannan cikin ya shiga, hankalin mutum ya tashi, a ta ƙoƙarin ya zubar, kuma bai san waye ba, bai san waye ke ƙoƙarin wannan ba. Amma ya ba da labarin wani, ya ce akwai wani wanda ya yi ta ƙoƙarin ya zubar da cikin, cikin bai zube ba, aka haifi yaron. To yaron inda za ka haɗa shi da yara 1000 ya yi jarrabawa sai ya zama na ɗaya. Ba yadda za a yi shiga wani abu sai ya fita shine first class. Ya ce uban kuma yanzu ya dawo yana ta hura hanci, yana kafafa da haka. Ya ce a to kai ne shi da ya san ma mai kai a kansa. To shi yasa in ya shiga kai haƙuri, kar ka zubar. In bai shiga ba kuma ka bi wasu hanyoyi da zaka kaucewa haka wannan daban. Musamman kuma yanzu kana ta ƙoƙarin ka yin ne wai kai kana ganin za a kawo ma ɗawainiya, kai kuma wai ɗawainiya ce baka so. To wannan mummunan tunani ne ƙwarai da gaske, ya wajaba musulmi ya kauce ma wannan. Allah ya sa mu dace.
Amin. Sai wannan ya ce shi ya haddace izu 18 kuma ya yi kwanaki 30 yana karanta izu biyu. Shin ya zama daidai da wanda ya sauke Ƙur'ani?
A baka zama daidai da wanda ya sauke Qur'ani ba, amma dai zaka samu lada kamar wanda ya sauke Qur'ani. Wanda ya karanta Qur'ani ko ina ba ɗaya yake da wanda ya karanta wani sashi bai karanta wani sashi ba. Ko da an kwatanta sashen da ka karanta yayi daidai da sauka, to amma dai ba ɗaya kake da wanda kuma ya sauka ba. Sauka tana da mizarta, tana da falalarta. Domin haka ne ma ba bambanci tsakanin mai ƙoƙari da marar ƙoƙari kenan. Wanda ya yi ƙoƙari ya iya karatun Qur'ani ko ina ba zai taɓa zama ɗaya da wanda ya iya karanta wani sashi bai iya karanta wani ba. Ba dai suke ba. Ina jin kun gane. Wanda ya iya karanta izu 20 ba ɗaya yake da wanda ya iya 40 ba. Wanda ya iya sauke shi duka kuma ba ɗaya yake da wanda iya 40 ɗin ya iya karantawa ba. Ba ɗaya suke ba. Falalar da wancan ya samu wannan bai samu ba. Ko ba komai ya samu dama ya karanta wani abu a Qur'ani wanda kai ba ka iya karanta shi ba. Saboda haka wannan falalar tasa a falala ce wanda dole a tabbatar masa da ita. Amma in ta fuskar lada ne, inda za ka ɗau izu ɗaya ma kai ta maimaita shi, ka karanta sau 60 za ka samu lada wanda ya karanta izu 60. Amma ba za ka samu ladar kuma wanda ya sauka ba. Kun gane, ita sauka wani abu ne mai zaman kansa wanda an maka ma alkawarin duk yayinta an baka tabbacin addu'a wanda in kai ba za a dawo da ita ba. Wanda ya maimaita izu ɗaya ya karanta shi sau 60 bai da wannan falalar. Ina jin kun gane, bai samu wannan alfarmar ba. To kaga ko anan ya wuce ka. Allah ya samu dace.
Wannan mai fassarar mafarkin ya ce mutum ne mafarki ya shiga aljanna amma da kyar. Bayan ya farka shi ne yake ga kamar ko dan baya yi wa matar shi daidai ne shi yasa ya shiga da kyar.
To shi kansa mafarkin shiga aljanna yana da fassarorinsa. Kun fahimta? Ka yi mafarkin ka shiga aljanna. To shi yasa dai ban so in tsorata ku, je dai ka je wata tambaya. An gane, kun san shi mafarki, ai mafarki ba kamar tambayoyi ne na fatawoyin ilimi ba. Shi ba mafarki tukunna, kamar yadda na faɗa muku, akwai buƙata a san waye kai da kai mafarkin tukunna. Shi fassarar mafarki yana da alaƙa da waye mafarkin. Jiya nake gaya muku. Mai aure ne yanzu mafarkin aljanna yana da fassarori iri-iri. Waye ya yi mafarkin? Saurayi ne ko mai aure ne? Kuna ganewa? Mutumin kirki ko mutumin banza? To wannan kuma ai ka haɗu da mutum. Kun gane? Saboda haka ba shi fassarar mafarki ba haka ake yin sa a shuwa'i. Akwai mafarkin da yana iya karɓan wannan fassarar kawai a karanta a takarda a ce to fassarar mafarki kaza kaza ya nuna. Mafarki kaza yana nuna kaza ne. Akwai kuma mafarkin da kai da kai mafarkin sai an haɗu da kai. Da mafarkin shiga aljanna da mafarkin shiga wuta duka suna da fassarorinsu, amma suna da alaƙa da waye mafarkin. Allah ya sa mu dace.
Amin. Sai kuma wancan mai karatun ya ce yana neman addu'a, ya ba da 2,000 a sa a gidauniyar marayu a kan sana'an da yake yi akwai ɗan matsala, Allah ya buɗa mishi. Sai wani kuma shi ma ya ce akwai ‘yar shi tana ta fuskanci wani aure kuma Ana ɗan kokonto a kai, yana so a sa ta addu'a Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Sai wacce ta rubuto ita ma da 'ya'yanta a sa su cikin addu'a, suna cikin jarabawa.
To Allah ya yaye musu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki wa'annan addu'o'i Allah ya amsa su. Duk waɗanda suka rubuto suna cikin wata damuwa ko suna da wata buƙata ko suna cikin wani ƙunci, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kwaranye musu. Allah ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Kuma muna ci gaba da jaddada addu'a Allah ya zaunar da duniyar musulunci lafiya. Wannan wutar fitina da take ci take neman ta cinye duniyar musulunci kamar yadda ake hangen abin daga nesa ko ake hasashe. Ina roƙon Allah duk wani hasashe da ake mara kyau Allah ya kawar da shi. Allah ya kawar da shi. Wannan jarrabawa ce wanda ta samu al'ummar musulmi a sanadin fitina ta turawan yamma. Duk dai wannan tsinannu guda biyu su suka jawo wannan abun wanda suka fara tsokano wannan fitina. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya intikami daga gare su. Muna roƙon Allah ya ƙasƙantar da su, ya wulaƙantar da su. Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Duk wani abu da yake tunkarar al'ummar musulmi mara kyau, muna roƙon Allah ba don halin mu ba, Allah ya kawar mana da shi. Allah ya kare mu daga dariyar maƙiya. Allah ya kare mu daga dariyar maƙiya. Duk wani abu da zai sa musulmi su wayi gari suna fito na fito a junansu, suna hallaka junansu, kafirai da suka tsokano abin suna gefe sun zama 'yan kallo, muna roƙon Allah ya kawar da wannan abu. Allah ya haɗa kan musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da su lafiya da junansu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kawar mana da dukkan abin ƙi. Allah ya kawar mana da dukkan abin ƙi ba don halinmu ba. Muna roƙonsa subhanahu wataala ya biya mana buƙatunmu, ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu da dukkan sharri. Marasa lafiyan cikinmu Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya cikin ‘yan uwa da masoya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sada mu da su a cikin rahamarsa, Allah ya kyautata ƙarshenmu, Allah ya kyautata ƙarshenmu, ya ba mu ikon tuba da komawa gare shi kafin mu haɗu da shi. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شؤوننا كلها لا إله إلا أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.